Bismillahi Rahmanir Rahim. Inuwar Gajimare, kashi na 18. Bani, me zan baki Khadijatu? Martaba da ka ƙwace daga gare ni. Rufaffiyar ƙofar da ka ɓalla da kuma jinka nake so ka maido min da ita. Alfahari na nake so ka damun da shi. Idodin mutanen wajen suka zuba a kansa suna kallon su, yayin da shi kuma yake girgiza kansa. Ba zan iya dawo miki da wannan ba, Khadijatu. Tashi ta tsaye tana kallon sa, murmushi na sauka akan fuskarta. Tunda har ba za ka iya damun da wannan ba, kaga kenan baka cancanci na yafe maka ba. Ni ma ba zan iya yafe maka ba, kamar da yadda ba za ka iya damun da abin da ka ƙwace a gare ni ba. Tana gama faɗin hakan ta wuce da sauri, ta bar falon. Dokiran da yake mata bata saurare shi ba. Ƙoƙarin bin ta ya shiga yi, ya shake dakatar da shi. Durƙusawa a tsakiyar falon yana kuka, yana buga hannunsa a ƙasa. Ka gani ba? Kuskure so ɗaya ake aikata shi a rayuwa, amma sai ka shafe tsawon rayuwarka kana girba shi. Yanzu ba lokacin kuka ba ne a wajenka, saboda lokacin da ya kamata ka yi shi ya riga ya wuce. Ka tashi ka tafi, wani lokacin ka dawo. Na tabbata wata rana Khadijatu za ta yafe maka. Abu Yasir ya faɗa Abi yana ɗaga shi daga durƙushen da yake. Amma sai ya girgiza kansa, hawa yana ci gaba da zuba akan fuskarsa. Ƙurewar da lokaci ya min ne ya sa hawayen fuskata suka gaza kafewa. Idan har akwai fatsar da ta kasa kamo kifi a kogi, bai wuce fatsar da na jefa ba. A madadin ta kamo min kifi, sai ta ɗauko min ɗimeman dutsen da ya rinjaye ni, ya dilmiyar da ni a cikin kogin da ban da ƙwarewa wajen iyo a cikinsa. Ba iya yafiya kawai nake so Khadijatu ta min ba, so nake na ƙare rayuwata tare da ita. Na zame mata inuwar gajimare a duniyarta, na mayar da ita sarauniyar da ke mulkar mutane, na ɗaukaka martabar ta fiye da macen da ta kimanta kanta. Zan ɗaga darajarta har sai ta ji tana yawo a tsakiyar gajimare. Zan girmama buƙatarta har sai ta ce ta wadata a cikin kowane abu. Zan durƙusar da ƙafafuna ta taka kafaɗuna ta yadda zan ɗaga na zaga duniya da ita. Hannayen Abu Yasir ya kama, ya ɗora a kan ƙirjinsa saitin zuciyarsa. Na ya dinga jin zuciyarsa na bugawa har yana jinta a hannunsa. Kaji yadda zuciyata take bugawa ko kaka? Ina ji kamar za ta faso ta bar ƙirjina ne. Yanzu da na ga Khadijatu, sai na ji bugunta ya ƙaru. Yayin da ta tafi ta bar ni, sai nake jin kamar na rasa wani sashe ne na rayuwata. Ba kuskure ne ya faru a rayuwarmu ba, ƙaddarar mu ce ta zo mana a haka. Ina ji a raina wani iko ne na Allah ya ƙaddara min tarayya da Khadijatu kaɗai ba wata ba. Zan sake dawowa na roƙi yafiyar Khadijatu. Zan dawo har sai ta haƙura ta yafe min. Yana gama faɗar hakan ya fice ya bar falon. Yana jin iska na kaɗa shi kamar za ta fusge shi ya faɗi. Da ido suka bi shi suna girmama maganarsa da kuma ƙwarin gwiwa da yake da shi. Ina tunanin ya haukace fa wannan mutumin. Amma ta faɗi cikin sanyin murya da jimamin abin da ya faru. Bai haukace ba Ammu, tashin hankalin da yake ciki ne ya haddasa masa zafin kai. A yanzu bai ƙi ya samu abokin mutuwa ba. Imran ya faɗi yana zama akan kujera. Su ma zama suka yi gaba ɗayansu. Akwai matsala fa. Na je yana tunana ta cewar yana son Khadija ta Abi. Dr. Anwar ya faɗa yana rabka tagumi. Ai ko maza sun ƙare a duniya nan babu abin da Khadija ta za ta yi da shi. Ishak ya faɗi yana huci kamar baƙin kumurci. Ishak, ba a saurin yanke hukunci akan lamarin soyayya. Idan har ƙaddararsa a jona take, duk duniya babu wanda isa ya hana tarayyarsu da juna. Imran ya saurin taron maganarsa, yana jin mikin zuciyarsa na fitowa tun na shekaru. Ƙila ba don ƙaddarar mahaifiyarsa ba, da yanzu ba su fuskanci wannan tashin hankalin ba. A bar wa Allah komai, baban Indo ya faɗa yana jinjina lamarin a zuciyarsa. Tashi Ummi tai tana kallon Fatima da ta rabka tagumi tun bullowa al'amarin. Fatima, je ki duba Khadijatu, Ummi ta faɗa mata cikin sanyin murya. Dan magana da Imran yayi ya sanyaya mata zuciya, ta fuskanci kamar da ita yake magana. Tashi ta cikin nata sanyin jikin ta nufa hanyar da zai sada ta da ɗakin Khadijatu. Duk da cewar ba wai sun shaƙu da yaran ba ne, musamman da suke ganin ta a matsayin silar wargajewa farin cikinsu da kuma rasa mahaifiyarsu da suka yi. Tana iya bakin ƙoƙarinta wajen daidaita al'amuransu da ita, amma abin ya gagara. Gashi ita da kanta ba za ta ƙarar da daɗin aure ba, balle ta ce ta tsinci wani abu a cikinsa a tsawon shekarun da suka shuɗe suna rayuwa aure ita da Imran. Amma kuma a yanzu za ta iya cewa ta samu sauƙi, domin daidai gwargwado tana samun kula daga Imran. Abin da ta gaza samu a tare da shi shine haihuwa. Har yau bata taɓa yin koda ɓatan wata ba, balle ta sa ran za ta samu ɗanta na kanta. Tura ƙofar ɗakin ta a hankali kamar mara gaskiya, bakinta na ɗauke da sallama. Muryar Khadijatun ta ji ta fito fes ta amsa mata babu alamun damuwa. Wannan muryar tata mai sanyin amo. Ƙarasa shiga ɗakin ta ta tada Khadija ta zaune akan sallaya da hijab a jikinta, sai Ƙur'ani a hannunta.
Wannan ya nuna mata sallah tai sannan ta zauna tilawar. Idan har akwai abin da ke burge ta a cikin rayuwar yaran, bai wuce yawan addininsu ba da kuma ibadarsu. Zama ta kusa da ita tana jin sautin kira'an na ratsa zuciyarta da gangar jikinta. Muryar tana da zaƙi, amma yanzu da take karatu sai ta ji zaƙin muryar nata ya ninka na maganarta. Shiru tai tana limshe idanu bata dakatar da ita ba, har sai da ta kai aya ta dakata don kanta. Sannan ta ɗago da nata kan tana kallon Khadijatun da ita ma kallonta take. Kin gama ne? Khadijatu ta gyaɗa mata kai. Akwai matsala ne, anti? Fatima ta girgiza kai. A'a, na zo ne kawai na duba ki. Na gode. Khadijatu ta faɗi tana jingina a jikin bangon gadon. Ta limshe idanuwanta. Khadijatu, ki yi haƙuri kada ki sa damuwar wannan abin a zuciyarki. Duk abin da zai faru da ke a yanzu ba zai kai wanda ya faru da ke a baya ba. A matsayinmu na iyayenki muna tare da ke akan duk wani muradinki. Za mu taya ki cimma mafarkinki. Ba za mu tilasta miki abin da kike ganin daidai ne a rayuwarki ba. Murmushi Khadija ta tana kallon Fatima. Wani abin ne ya faru, anti? Mamaki ya kama Fatima. Amma kuma sanin wace Khadija da ta yi a yanzu ya sa ta shanye mamakin nata. Akan mutumin da ya zo yana neman yafiyarki ne nake dannarki. Ba na so ki sa hakan a ranki ya zo ya ta daminki. Murmushi ta mai sauti har sai da haƙwaranta suka bayyana. Wannan baya cikin jadawalin abin da za a maimaita shi, anti. Ki kawo wata sabuwar magana da ta fi ta muhimmanci a wajena. Kina so ki ce min wannan ba ta da muhimmanci a wajenki, Khadijatu? Sai ta gyaɗa mata kai, har lokacin murmushi bai ɗauke akan fuskarta ba. Haka ne, anti, abin da ya riga ya wuce ba zai dawo ba. To me zai sa in ɗauki rayuwata a miƙa ta a wajen hasaso shi, bayan ba zan iya dawo da jiya yau na goge shi ba? A yanzu na fi tunanin rayuwar da ke kusantowa gare ni, wanda ban da sanin da me za ta zo min. Shin wannan bai fi wancan ƙalubale ba? Ya fi shi, Khadijatu. Amma kuma kamar ƙoƙari kike wajen binne damuwarki akan fuskarki. Tunda har fuskarki da idanuwanki sun kasa ɓoye ƙiyayyarsa a idanunki. Anti, ba a hora horarre sai dai a mai da asirka. Mayar da fushi ya koma murmushi ba ƙaramin yaƙi ba ne. Na san ko da sau ɗaya ne fuskarki bata taɓa ɓoye damuwar da ke zuciyarki ba, amma kuma ni na yi haka. Murmushi Fatima tai tana shafa kan Khadijatu. Kamar kumba kamar koranta. Ke kamar farin zinarin da ke rayuwa a cikin fararen tagulla kike. Ba da saƙon jimina ba, fidda kansa wajen ƙyanƙyasa. Allah ya albarkaci rayuwarki. Tana gama faɗin hakan ta tashi ta bar ɗakin, tana jin idanuwan Khadijatu na yawo a jikinta. Lagos, Nigeria. Tashin hankalin da Sidat suke ciki yayi yawa, musamman da ya ta kiran Abid ɗin bai same shi ba. Gashi har zuwa yau da aka kwana 2 da kwantar da Nuru bata farka ba. Duk da cewa zuciyarta na bugawa, amma har lokacin bata farka daga dogon suman da ta yi ba. Ga tarin kuɗaɗen da yake kashewa akan neman Labib Kasim Basar, amma ko mai kamarsa ba a samu ba. Da za a gwada shi to tabbas za a ga jininsa ya hau, hawa mai yawa ma. Amma ganin tashin hankalin da iyalansa suke ciki, yasa yake daurewa yana ƙoƙarin yakar tashin hankalin da yake ciki. Yau ma kamar kullum suna zaune jigun-jigun, sun saka Nuri a gaba suna kallonta. Amura kan kamar mai zaman takaba haka ta koma, du ta fige ta fita a kamarta. Don faruwar abin hannunta bai rabuwa da carbi da hijabi kamar mai zaman takaba. Burum, suka ji an bugo ƙofar ɗakin wanda ya sa saurin jiyowa. Kamar wanda aka wurgo haka suka ga Abid ya shigo musu ɗakin wurjan-wurjan, duk ya fita a hayyacinsa, kamanninsa duk sun sauya. Abid! Suka haɗa baki a tare suna taro shi gaba ɗayansu. Rungume da ya sannan ya fashe da kuka.
Ta ce ba za ta yafe min ba, Dad. Ta ki tsayawa ta yafe min. Ni ne sila wargaza komai. Duk wani farin cikin mu ni na wargaza shi. Na cuce ku. Na cuci kaina.
Daga haka numfashinsa ya fara sarƙewa, ya fara tari da ƙarfi. Zuwa wani lokaci kuma jini ya fara ɓallewa ta bakinsa, ya fara fita guda-guda. Na shiga uku. Abid, me nake gani? Dada ya faɗi cikin tashin hankali. Da gudu Amra ta fita tana kwala kiran likita. Cikin hanzari likitoci suka ɗauki Abid suka shiga da shi ɗakin agaji da taimakon gaggawa, yayin da Amra take ƙoƙarin bin su tana kiran sunansa kamar wata zautacciya. Ƙofar ɗakin suka ja suka rufe bayan sun dakatar da ita daga binsu da take. Zubewa ta a wajen ta fara kuka kamar ranta zai fita. Mom ta ƙarasa kusa da ita ta ɗaga ta. Ya isa haka, Amra. A yanzu addu'ar mu yake buƙata ba wai hawayen mu ba.
Mom, ta ya zan iya daina kuka? Mijina da ‘yata suna cikin wata rayuwa ta halin ko mutu ko rai. Mom, ko dai akwai wani abu da ba daidai ba a cikin rayuwarmu, shi yasa Allah yake ta mana wannan jarabawa. Ƙaddara sanadinta da yawa, amma kuma tamu kamar ƙirƙira ce, Momi.
Amra ta faɗi hawa yana biyo bayan maganarta. Rungume ta mom tana bubbuga bayanta. Ita ma zuciyarta ta karaya da lamarin.
Ƙoƙarin nuna dauriyarta take don ƙarfafa Amra zuciya, amma kuma abin ya gagara. Ba abin da ya gagara Allah, Amra. Ina da tabbacin zai kawo mana ɗauki akan wannan abin da ke faruwa da mu. Dukansu za su samu sauƙi da yardar Allah. Shiru suka yi, babu wanda ya ƙara magana. Sai ya zama suka yi jigum-jigum, kowa da saƙa da yake ƙulla yana kwancewa. Bayan wani lokaci likitoci suka fito daga ɗakin. Da sauri suka tare ɗaya suna tambayarsa, "Likita, ya ɗan namu yake?" Kallon su likitan yi, sannan ya ce, "Ku biyo ni ofis." Ya ci gaba da tafiya yana jijjiga kansa. Ba su ɓata lokaci ba suka bi bayan likitan da ya dage ta rubuce-rubuce a cikin fayil ɗin Abid. "Ku zauna," ya faɗi yana nuna musu kujerar da ke kallonsa. Kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki suka zauna gabansu na faɗuwa. "Likita, me yake damun yaronmu?" Shiru ya yana kallon su, can ya miƙa Dad fayil ɗin da ke gabansu. "Dama yaron ku yana fama da ciwon zuciya ne, Alhaji." "Ciwon zuciya kuma, likita?" Suka faɗi cikin haɗa baki suna dafe ƙirji. "Eh, ya kamu da ciwon zuciya mai ƙarfin gaske, wanda dalilin haka magudanar jininsa ta cushe, wanda hakan ya sa jini ya ɓalle ta bakinsa da hancinsa. Magana gaskiya dai wani mummunan abu ya faru da rayuwarsa, ya kuma kamu da soyayyar wani abu daban. Ya kamata ku nema masa wannan abun tun kafin ya kai ga zuciyarsa ta buga. A yanzu dai mun yi nasarar daidaita bugun zuciyarsa, amma ba na jin nan gaba idan har ya sake riskar kansa a haka za mu iya shawo kan abin." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ne, Amra. Ta faɗi tana fashewa da kuka mai tsanani.
Ya Allah, idan wani laifi muka aikata maka ka yafe mana ba don halinmu ba.
Kama hannunta mom tai tana girgiza mata kai, duk da ita ma hawaye sun balle a fuskarta. A'a Amra, kada ki yi sabo. Insha Allahu zai tashi. Likita, ni ban taɓa ganin Abid a cikin wannan yanayi ba. Asali ma bai taɓa neman wani abu ya rasa ba tun tasowarsa. Amma kuma duk da haka a ce yanzu ya kamu da soyayyar wani abu? Na kasa jure jin wannan abin, likita. Da ya faɗi cikin tashin hankali yana jin tasa zuciya tana tsananta bugawa. To Allah ne ya barwa kansa sani, Alhaji. Mu dai abin da muka gani kenan kuma muka sanar da ku. Amma idan ya farka za ka iya tambayarsa, a nan ne za ka fahimci iyaka gaskiyar magana. Zuwa yaushe zai farka? Yanzu dai mun masa allurar bacci don ya samu ya huta. Amma nan da awa 3 za ta sake shi insha Allah. Allah ya kai mu. Dadi ya faɗi yana barin ofis ɗin da su mom. Sun yi jigum-jigum sun rasa mafita, tashin hankali ya hana su tunanin komai. A hankali yake tako da ƙafafuwansa yana kusantar inda suke. Kamshin turarensa ne an karar da su wanzuwarsa a wajen. Hakan ya sa suka yi saurin tashi suna kallonsa. Kyakkyawan balaraban da fatar jikinsa ta gama gogewa take sheƙi. Gashin kansa ya nannaɗe saboda gyaran da yake samu. Yana sanye cikin fararen coat da t-shirt, sai farin takalmi da farin agogo da ke sheƙi akan hannunsa. Fuskarsa sanye cikin farin gilashin da ya ƙara fito da kyakkyawar fuskarsa da ta samu zagayewar saje a cikinta. Da gudu Amra ta ƙarasa kusa da shi, bata jira wata wata ba ta rungume shi sannan ta fashe da kuka mai tsanani.
Na shiga uku, yayana, na shiga uku. Rayuwata ta kusa tarwatsewa ta banni. Nuri tana kwance rai a hannun Allah, ga Abid shi ma bai san wake kansa ba. Ya Nabil, idan ya mutu ni ma mutuwa zan yi wallahi. Ba zan iya rayuwa babu shi ba.
Bayan ta ya shiga bubuga yana kallon su Dad da suka fita a cikin kamanninsu, duk sun yi zuru-zuru kamar su ne ba su da lafiya. Babu abin da zai same su, duka za su warke da yardar Allah, ya faɗi cikin sanyin muryarsa da ba ta fita da amo mai ƙarfi, da kuma hausarsa da bata goge ba har zuwa lokacin. Kamo hannunta ya suka ƙarasa wajen su Dad da suka shagala da kallonsa. Risinawa ya gaishe su, suka amsa cikin rawan murya. Dad, Nabil ne fa. Ikon Allah, Nabil kai ne haka ka koma balarabe sak? Masha Allah. Dad ya faɗi yana ƙoƙarin faɗaɗa murmushin fuskarsa. Shafa kansa Nabil ya, wallahi yanzu zuwa na ƙasar. To jirgin da na hau na nan Legas ne. Shi ne na biya ta gida na duba Amra da Abid, don mun daɗe ba mu haɗu da su ba. To kuma sai mai gadi yake ce mu wai kuna nan asibiti, Nuri ba lafiya. Kai Daddy ya girgiza, wallahi fa, abin sai hamdala kawai. Me ya samu Nurin ne? Sai suka yi shiru, babu wanda ya iya magana a tsakanin Dad da Mom. Hakan yasa ya kalli Amra. Ƙanwata, me ke damun Nuriya? Hawaye ya ƙara ɓallewa akan fuskarta. Ta fara sharewa tana girgiza kai.
Fyaɗe aka mata, yaya Nabil.
Kamar sauka arada haka ya ji magana a tsakiyar kansa. Fyaɗe kuma? Ta yaya? Nawa Nuri take? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya faɗa cikin rawan murya. Idanunsa sun rine sun yi jawur, jijiyoyin kansa suka fito suka yi raɗo-raɗo.
Balaraban da ke kula da ita a makarantar su ne ya mata, wani Labib Kasim Basar. Likitoci sun ce ba lalle ne ta iya rayuwa ba, yaya Nabil.
Ina Abid ɗin? Me yasa ba ku fitar da ita waje ba tun lokacin? Gashi ko a waya ba ku neme ni kun sanar da ni ba. Wani sabon kuka ya balle mata.
Abid ba shi da lafiya. Tun faruwa abin ya fice, sai yau ya dawo mana. Ya kamu da ciwon zuciya ya Nabil. Ya tabbata damuwar abin da ya samu da ita ne ya haddasa masa wannan ciwon.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nabil ya faɗi yana dafe kansa. Me yake faruwa a wannan ƙasar tamu? Me yasa matsalar fyaɗe ta yawaita a ƙasar nan tamu? Tambayar da yawa zuciyarsa kenan, yana tunanin adadin kes ɗin da yake cin karo da su. Bari na ga likita, ya faɗi yana nufar ƙofar da yake zargin ta likitan ce. Bai jima ba sai gashi sun dawo da likitan. Kai tsaye ɗakin da Nuri take suka nufa. Tana kwance, an saka mata bututun iska a hancinta. Fuskarta ta yi fayau kamar yadda jikinta yi. An sa ƙarfe an raba ƙafafuwanta, an lulluɓe da farin ƙyalle. Miƙa masa fayil ɗin likitan yi. Wannan shine abin da bincikenmu ya nuna mana. Wanda ya mata fyaɗen ya shige ta da ƙarfi, ya zazzago mata da ƙwayoyin halittarta, wanda hakan ya sa mahaifarta ta zazzago saboda rashin ƙarfin da ke tare da ita. Ido Nabil ya rintse yana zara farin gilashin da ke idanunsa. Sai da ya goge hawayen da ya zubo akan idansa, sannan mayar da gilashin nasa ya fara karanta fayil ɗin, yana ganin abin da ya ƙunsa. Kuma na transfer zan tafi da ita Indiya. Amma dakta, ko da ka fita da ita asara za a yi. Dan bincikenmu ya nuna mana ba lalle ne ta iya rayuwa ba a nan gaba. Wannan ba zai sa ka yanke hukunci ba dakta. Mu za mu yi abin da za mu iya ne, sauran kuma sai mu bar wa Allah ikonsa. A nan ma ƙoƙarin da muke kenan dakta. Me zai hana tunda muna da kayan aiki, kai mata aikin da kake ganin zai iya gyara barakar da ke tattare da ita. Kallonsa Nabile ya ga shi ma kallonsa yake. Kafin ya magana wayarsa ta shiga ƙara, wanda hakan ya sa shi ɗaukar wayar. Mai Khadijati, sunan da ke yawo akan wayar kenan, yana jin kira na shiga da bugun zuciyarsa. Sai da wayar ta kusa tsinkewa sannan ya saurin danna maɗaukar kiran. Afwan Habibati, ya faɗi yana duƙar da kansa ƙasa kamar tana gabansa. Shiru ya na ɗan wani lokaci, daga bisani kuma ya murmushi. Na tsaya duba Amra ne, sai kuma na tada iftila'i ya faru da ita. Mijinta da Nuri ba lafiya, yanzu haka ma suna asibiti. Ruɗewar da ya ji ta yi a waya ya sa shi saurin katse ta. Ba wani ciwo ba ne mai girma, insha Allah da na ga komai ya daidaita zan zo. Faɗa min me zan kawo miki. Ba ta yi magana ba sai ajiyar zuciya da ya ji ta sauke, sannan ta kashe wayar. Ya san hakan na da alaƙa da tambayar da ya mata. Ko hira suke, da ya tambaye ta me zai kawo mata to za ta datse wayar ne, ƙarshe ma ta rufe ta. Shi kuma ya kasa daina tambayar ta akan hakan. Wayar ya bi da kallo yana murmushi sannan ya girgiza kansa. Muna magana likita, daktan da ke kula da Nuri ya katse shi. Mun gama magana ai dakta. Kawai takardar transfer za ka rubuta mana. Nan ma akwai kayan aiki dakta. Za mu yi nasara tare idan aka ce ƙasarka ta yi aiki mai kyau ba tare da kasawa ba. Tunda kana rayuwa a can da aikin kula da mutanen da ba yarenka ba, ba addinin ku ɗaya ba. Me zai hana a yau ɗaya kai mana aikin ƙwarai ta hanyar haɗa hannu da mu? Kallonsa Nabile yana yaba ƙarfin halin likitan da kuma nacinsa akan ƙin sauya musu asibiti. Idan saboda kuɗi kake wannan, za mu baka adadin kuɗin da ya linka na aikin ku dakta. Zuciyata ta fi gamsuwa da mu bar wannan ƙasa. Ko a can ɗin ma za ku yi abin da za ku iya ne, sauran kuma sai Allah ya nufa. Ni ba damuwa ta kuɗin da za ku ba mu ba. A'a, hasali ma idan kun ba da ya gaza min daga kuɗin da nake samu wajen kasuwanci na. Kawai ina tausaya yarinyar ne idan aka ce za a yi doguwar tafiya da ita. Duk da idanuwanka sun ga halin da take ciki da kuma matakan da muka ɗauka. A matsayinka na babban likita da duniya ke damawa da shi, take alfahari da shi, za ka fi ni sanin ƙalubalen da ke cikin wannan tafiyar taku. Shi kenan dakta, na batta a nan ɗin kamar yadda ka buƙata. Zan ba ta kyakkyawar kulawa kamar yadda kake buƙata ɗin. Allah ya ba ta lafiya. Amin, na gode. Likitan ya faɗi yana washe baki. Ya rubuce-rubuce Nabila a kan fayil ɗin, sannan ya fita daga ɗakin likita na bin sa a baya. Kai ka kai ka kai ka kai. Masu saurare, wai kun gane waye wannan Nabil ɗin kuwa? Likitan da ya kula da Khadijatu ne fa, wanda yanzu haka suke soyayya da Khadijatun. Shi ne yayan matar Abid, kuma yanzu Abid yana son Khadijatu har yana faɗa wani hali saboda ita. Da lallai da akwai rikici. Yanzu me kuke tunanin zai faru? Idan iyayensa suka ji abin da ya aikata, matarsa ta ji abin da ya aikata, shi ma abokin nasa ya ji abin da ya aikata, kuma sannan daɗin daɗawa, a ji wai kuma yarinya yake so yanzu. Lallai da ɗan ƙaramin yaƙi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.